Ƙungiyar matasa ta Yobe ta Gabas, wato Coalition of Yobe East Progressive Youth, ta sanar da tara kimanin naira miliyan 188 domin tallafawa burin tsohon shugaban majalisar dattawa Ahmad Ibrahim Lawan na tsayawa takarar gwamnan jihar Yobe a shekarar 2027. Shugaban ƙungiyar Dr. Rima Goni ne ya bayyana hakan yayin wani taro na tara kuɗaɗe da aka gudanar a birnin Damaturu. Dr. Rima Goni ya ce manufar wannan shiri ita ce ƙarfafa shiga harkokin siyasa da kuma samar da haɗin kai tsakanin matasa da sauran masu ruwa da tsaki a cikin al'umma. Ya ƙara da cewa ƙoƙarin ya nuna yadda matasa ke ƙara taka rawa a harkokin dimokuraɗiyya da kuma tallafawa shugabanni da suke ganin za su kawo ci gaba. A cewarsa, an samu wannan kuɗi ne ta hanyoyi daban-daban da suka hada da alkawarin bayarwa, tura kuɗi ta banki da kuma gudunmawar kuɗi kai tsaye daga mahalarta taron. Rahotanni sun nuna cewa taron ya samu halartar magoya baya daga sassa daban-daban na jihar Yobe, inda aka jaddada muhimmancin haɗin kai wajen cimma manufofin siyasa da ci gaban al'umma. Alhaji Nasiru da ke zama jagoran ƙungiyar daga Buni Sai Bade, ɗaya daga cikin masu bada gudunmawa wannan tafiya da ya halarci wannan taron, ga ƙarin bayanin da ya yi wa FVM Hausa.
Talakawa ne, zunzurun talakawa suke ƙaunarsa, suke sansa, kuma suke so ya fito. Shi sa suka ga ya dace su haɗa kuɗi daga naira 100, 200, 300, 400, 500 har 1000. In ka lura ga mutane suke sakawa, wannan yana maka cewar tabbas Sardauna ya riga ya shiga zuciyar talakawa, ya mamaye cikin zukatansu. Muna fatan Allah ya masa jagora, muna fatan Allah ya taimake mu, kuma muna jaddada goyon bayan mu ga dukkanin mutane da suke tare da mu a cikin jihar nan gabaki ɗaya.
Masu harshe kan harkokin siyasa na ganin cewa wannan mataki na nuna fara shirye-shiryen siyasa tun da wuri, musamman yadda ake ƙoƙarin jawo hankalin matasa da sauran masu zaɓe gabanin zaɓen 2027. Sai dai wasu na jaddada cewa har yanzu akwai matakai da dama da za a bi kafin tabbatar da takarar, ciki har da samun tikitin jam'iyya da kuma fafatawa da sauran 'yan takara. Ana kallon wannan yunkuri a matsayin wani muhimmin mataki na ƙarfafa rawar matasa a siyasar jihar Yobe, yayin da ake sa ran za a ci gaba da ganin irin waɗannan shirye-shirye a sauran jihohi. Baba Gana Alhaji Nucewa Cikal, FVM Hausa International.